Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Litinin 27 ga watan 24 ga watan bakwai shekara ta 2023 ko? Karatunmu na Bulugul Maram, wannan shine zama na 13. Yau muna 6 ga watan Muharram shekara ta 1445, daga masallacin marigayi Alhaji Hamza mai turare, Allah ya ji kansa da rahama, a filin Kuli Goma. Muna cikin babi da yake magana akan gusar da najasa da bayanin mecece najasa. Babu izalatin najasati wa bayaniha. Mun fara shi a wancan satin, mun yi karatu ƙwaya ɗaya. Za mu tashi hadisin Abi Samh. Wato mun kwana a hadisin Sayyida Aisha, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara yadda a gare ta. Yau kuma za mu tashi hadisin Abi Samh. A mala ya ce wa an Abi Samh radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Samh, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yughsalu min bawlil jariyati wa yurashu min bawlil gulami. Akhrajahu Abu Dawuda wan Nasa'i wa sahahu al-Hakim. An karɓo daga Abi Samh. Shi Abi Samh sunansa Iyadu, wato bawa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ‘yanta shi. In aka ce maula, to shine bawa wanda aka ‘yanta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya riƙe bawa. Duk inda aka yi rabo ya samu bawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take ke ‘yanta shi, baya riƙe bawa. Ya samu bayi da dama, amma duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ‘yanta su, da an bashi nashi zai ‘yanta shi. To shi ma wannan Abu Samhi sunansa Iyadu, bawa ne daga cikin bayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya ‘yanta shi. A kuma sahabi ne. An rawaita hadisai guda biyu daga gare shi, wanda duka Mahalubun Khalifata shine ya rawaita hadisan duka daga gurin shi, wanda yana daga cikin hadisan da aka yi riwaya a gunsa. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yughsalu min bawlil jariyati, idan ka ɗau jaririya sai ta yi maka bawali, to manzo Allah ya ce wankewa ake, wankewa ake. Jaririya mace wankewa. Shi ko idan aka ce wankewa, to ka zuba ruwa ka dirza shine gusul. Ka zuba ruwa ka dirza, to shine wankewa. Akwai yayyafawa, shi wannan kawai ka yayyafa ruwa ba dirzawa. Akwai kuma wankewa. In dai aka ce wankewa, to sai ka zuba ruwa ka dirza. To idan ka ɗau jaririya da ka ɗauke ta sai ta yi maka bawali, to gun da ta yi ma bayan ka zuba ruwa kuma sai ka dirza, ka zuba ruwa ka dirza, sannan ka matse. To shi kuma jariri yaro fa, sai manzo Allah ya ce wai wa rashu min bawlil gulami. Shi kuma ƙaramin yaro jariri idan ka ɗauke shi sai ya maka fitsari, manzo Allah ya ce kawai yayyafi zaka yi, shi ba sai ka wanke ba. Da ka ɗibi ruwa a gurin kawai sai ka yaf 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 yaf, shikenan, shi ka gusar da najasar a haka. Ita kuwa jaririya mace, a'a, sai ka zuba ruwa. Ga iyaye mata sai su kula. Da yawa iyaye mata sai kaga idan jaririyarsu ta yi musu fitsari a jiki, kawai sai a ɗan yayyafa ruwa. A'a, in mace ce sai an wanke, ma'ana sai an sa ruwa kuma sai an dirza. Amma in jariri ne namiji, to shi kuwa kawai yayyafa za a yi. To menene ya sa aka samu bambanci tsakanin jariri namiji da jaririya mace? Gashi duk jarirai ne, To me yasa shi na mace aka fi kausasawa, na namiji kuma aka sauƙaƙa? To shine za mu ji me malamai suka ce. A cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gwani ne cikin tasarrufinsa. Saboda haka wasu suna ganin an fi ɗaukan ‘ya'ya maza, an fi mararin ɗaukan su akan mata. Shi dai manzo Allah to wala Allah wannan malamai ne suke ganin haka, cewan wai an fi ɗaukan jarirai maza akan jarirai mata. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shari'arsa mai sauƙi ce, mai sauƙaƙawa. Sai aka ce to su maza in sun aka ɗauke su suka yi bawali kawai a yayyafa, su kuwa mata in suka ɗauka aka zuba ruwa sai an dirza. Wannan malamai ne suke ganin haka, za mu ji kuma wasu. To shin shi jaririn da jaririyar zuwa yaushe ne wannan hukuncin zai sauka, ya zama bawalinsu ya zama ɗaya da na kowa, ko shi jaririn misali, tunda dama ita mace ba wani bambanci, da tana jaririya da ta girma duka ɗaya ne, ba a bambanta ba, shari'a ba ta bambanta ba. Amma shi jariri namiji ne aka ɗan yi wata rukusa ta cewa in yana jariri. To zuwa yaushe ne za a janye wannan wato dokar? To shi ma za mu ji menene abin da malamai suka faɗa.
Ta janibin namiji.
Yau wata janibin namiji.
Na'am.
To fiƙihun hadisin ya nuna mana bambanci tsakanin bawalin jariri da jaririya a hukunci. To sai aka ce ƙabla an yi akula ko ƙabla an yi akulu a ta'ama, gabanin su fara cin abinci. An fahimta? Yawwa, wannan gabanin su fara cin abinci. Da sun fara cin abinci kullu sawwa, duk hukunci ya zama ɗaya, duk sun zama najasa gaba ɗaya. Saboda haka amma kafin su fara cin abinci shi jariri to ana yayyafa ruwa, ita kuma jaririya sai an wanke.
Kuma jaririya
To hikimar na kawo magana ɗaya, wasu na ganin hikima saboda yawan ɗaukan jariri shi ko, to wasu kuma sun ce inna ha ta'abbudiyya. To nan nake son wato lamari ne ta'abbudi, wato akwai wani abu a shari'a da Allah ya ce mu yi, kuma hankalinmu ya karɓi cewan abin nan lallai ga hikima, ga hikima da ya sa Allah ya ce ai ko abin da muka, wato Allah ya bautar da mu da abin da mun gane, ya kuma bautar da mu da abin da ba mu gane ba.
Haka haka. Lalle lalle.
To abin da ba mu gane ba aka ce mu yi, to nan su ake cewa umuru ta'abbudiyat.
Na'am.
Yanzu haka kawai a Safa da Marwa kawai sai aka zana wani guri aka ce nan an zo a ɗan ayi sassarba, kowa da kowa kawai in an zo ana so a ɗaya babba da yaro, ana so a ɗan taka da gudu a Safa da Marwa.
Sassara. Ya sassara. Ba da yawa.
To yanzu wannan aka tambaye ka aka ce to me wannan?
Ya yi hikima, ya yi hikima.
An fahimta. A hajji aka zo aka sa wasu jamarat, wannan muke cewa jifan shaiɗan, aka ce kawai a zo a dinga jifan wani gini gashi nan zangangai. Shi ginin wa meye ginin waye ginin, ka san dai mu ba haushe ne muke cewa ba jifan shaiɗan ɗin su ba a maka ba san wani jifan shaiɗan ba.
Eh, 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 haka.
Su ramil jamrati sunanta jamra.
Eh, jabra haka.
Mu a nan ne iyaye da kakanni ake cewa jifan shaiɗan, amma yawwa yana gurin an jefe shi shikenan jifan shaiɗan, amma su can sunanta jamra.
Shi ɗan yana an ɗaure shi a ajiye.
To yanzu ita wannan jamra da aka zo gini ne kamar a misali na wannan al'amudan masallatan nan, saboda haka aka zo aka ce ka jefe su. To yanzu wannan su wannan me zai ka ce me kenan? Kai hatta shi kansa Ka'aba da aka ce ɗakin Allah, a zo a dinga kewaya wannan shi ma
Dukan za a kalli abin ta fuskar hankali, ya ba lallai a kama.
za a kalli abin da fuska hankali, hankali ba lallai ya gano wannan ne ba. To ka gane shari'a akwai abin da ake ganewa, akwai abin da ba a iya ganewa. Misali sai aka ce in za mu yi alwala, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, idan za ku yi sallah ku wanke fuskar ku, wa aydiyakum ila almarafiqi, ku wanke hannayenku tare da kusassari, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku, wa arjulakum, ku wanke kafafuwanku ila alka'abaini tare da idan sau.
Alwala kenan. Sunna ta nuna cewa in za a yi alwala a fara wanke hannu, a yi kuskuren baki, a shaƙa ruwa, a face, sannan a shiga wa'yancan farillan da Ƙur'ani ya nuna.
Na'am.
To wannan hankali ya karɓi alwala, tsafta ce.
Wadi, wadi.
An yi wata cuta nan, wata gata nan kwanan nan aka dinga cewa a wanke hannu, ai wane ne. Mu kwa dama musulmi a gaya mana wanke hannu duk sallah ya mun wanke hannu so uku uku ko.
Alele, alele.
To kaga hankali ya karɓi alwala, tsafta ce, akwai tsafta a ciki. To sai aka ce wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an, sai aka ce fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Sai aka ce wannan alwalar ga wasu uzurai da za su hana ku taɓa ruwa, ko rashin lafiya ko tafiya, saboda haka ba a samu ruwa ba, kai mara lafiya ba za ka iya taɓa ruwa, kai kuma matafiyi ka rasa ruwa, ga lokacin sallah yayi.
Haka ne.
Sai aka ce to ku samu turɓaya ku buga, ku shafa fuskar ku, ku shafa hannu. To can da hankali ya karɓi alwala, tsafta ce tabbas. To nan kuma zo ka burɗa ƙasa a fuska, ai shi kuma sallar da za a yi, sai aka ce ka shafi ƙasa kuma ka goga a fuska.
Amma an ƙara da shi Kuma sallar da za a yi.
To nan hankali an bar shi a nan.
Kuma duka shari'u ne ya
Duk shari'u ne. Da aka Ƙur'ani Allah ya ce huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Allah ya ce ga Ubangiji shine ya saukar maka da Alqur'ani ya Rasulullah sallallahu alaihi. Allah ya ce sai na kasa Qur'ani gida biyu. Akwai wasu ayoyi da ake ce musu almuhkam, wanda kowa yake iya ganewa, da an faɗa za a gane me ake nufi. Kamar yanzu wannan aya alwala da muka karanta ta da taimama, sai Allah ya ce su suka fi yawa a Qur'ani. Wa ukharu, amma wasu ayoyin mutashabihat, akwai rikici a ciki,
Za a gane.
ba a ganewa. To ana nan ana karatun nan ai bayani a ce kaza, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, ya ayyuhal ladzina amanu aqimus, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma, haka dai wannan duk ana ganewa. Ran nan kawai sai aka ce kuma alif lam mim. To yi kuma nan menene wannan abu haka? Ƙaryar balarabe an ƙure shi, meye wannan shi kuma?
Alhamdulillah.
Iyaka dai ce alifun ne da lamun da mimun, to me?
Na.
Alif lam mim sad kaf ha ya ayyin sad, to wannan me? To an bautar da mu da abin da muka gane, an bautar da mu da abin da ba mu gane ba. To sai malamai suka ce batun cewar jaririya a ita a wanke, jariri kuma a yayyafa, wannan yana cikin irin waɗannan.
Na'am, na'am.
Kawai ba a gane ba, ba a san hikima ba, kawai a ji abi
Shi ne. Wa aka kuma rasul fa.
shine fakuzu wa ma nahakum anu fantahu. Shikenan kawai al'amari ne ta'abbudi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ayi ayi, an gane me yasa ba a gane ba, wannan duka.
Wato kamar yadda ake cewa shi kawai addini tawfiqi ne.
Yawwa, kawai shikenan sai ayi, ko ba a gane ba kawai sai a buga ayi.
Yadda aka ce a yi, ko an gane ko ba a gane ba, a yi haka. Akwai wata magana ta shahara na ce sai na na faɗa, ban san ingancin ta ba.
Radiyallahu anhu. Na'am.
Cewa da addini na tafiya a hankali ne kawai da ƙasa ko ya kamata.
Haka yake, muna yana gaba kaɗan karatu nan.
Na'am, na'am.
Law kana ad-dinu bir ra'ayi lakana asfala al-khuffi aula bil mashi min a'law.
Wannan ya fito da wani matsala fili.
Ƙwarai kuwa, ya ce da addini da ra'ayi ake yin shi, da hankali ake yin shi, to magana gaskiya ya ce ƙasan huffi ya kamata a shafa ba sama ba, dan ƙasa shi yake taɓa datti.
Ya ƙasa ya kamata a shafa ba sama ba.
Amma da aka zo sai aka ce sama za a shafa, shi ƙasan ba komai, ko me ya taka ba komai, kawai yi sallar ka a ciki.
Ai ba shi ba a Eh.
Kuma an ma rangwame kai awa 24 da shi a ƙafarka, in ka zo ba sai ka cire ba, in ka zo alwala kana zuwa ƙafa sai ka shafi sama, ba ƙasa za ka shafa ba.
Dole ya ba da amsa.
Yawwa, ya ba da ansa.
Ya ba da amsa.
To addini shine abin da manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam, ma shara'ahu Allah ala lisan nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi, abin da ya ce ayi ayi, an gane ko ba a gane ba. Kamar batun tsaka da aka yi na BBC wannan satin, yi trending a social media ko cewan kaza kaza, duk da ni ban saurari mai BBC suka faɗa ba a kai, amma dai na ga an na ta samun Daga baya na ga wasu dai masu ra'ayi suna nuna cewa to ai su jawabin BBC din ma ƙara gasgata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. An fahimta? To ala ayyi halin dai kamar tsaka manzon Allah zai ce a kashe ta kawai, shikenan magana ta ƙare. Eh, tun da ya ce a kashe ta, ya ce in ka dake ta duka ɗaya ka kashe ta lada 10 za a baka. Yace in kai mata duka na ɗaya bata mutu ba ka ƙara mata na biyu ka rage ladan ya zama 9. In ka ƙara na uku ya zama 8. Kana yi ana ragewa. So ake kai mata kyakkyawan dukan da ba za ta tashi ba, shine cikakken lada 10. To tun da haka ya faɗa alaihi salatu wassalamu, mu musulmi sai ji sai bi. Sawa'an tana da sammu ko ba ta da sammu, ko tana da mene ko ba ta da mene, annabi sallallahu alaihi ya ce a kashe kawai za mu kashe.
Wane wuce.
Shikenan.
Na saka
An fahimta? Ko ba ita kaɗai ya ce a kashe ba. Khamsun min ad-dawabi kulluhunna fawasiqun yuqtalna fil hilli wal harami. Manzo Allah ya ce dabbobi guda biyar duk fasikai ne, duk inda aka gansa a kashe su. Mai harama ai baya ka kashe abubuwa, ta ce to ko harama kai kar ko a hillu ne ka ga wa'an haramu ka ga waɗannan kashe su. Ba an warai kuwa ana cewa wanda kala huka na amina ba, wanda ya shiga gurin amintacce ne, to ko a nan ka gansu annabi ya ce kashe su.
a wannan wurin jayi
Ya ce algurabu ko wal hida'atu wal kalbu wal aqrabu, da hankaka da shirwa da kare zautacce da kunama, na manta ɗayan, guda biyar ne. Da ita tsaka, ita a wani karatun ya faɗe ta, akwai a wannan biyar ɗin ya lissafa, sai alfa'aru, sai ɓera kuma shi ma ta ƙadari fasiki, annabi ya kira shi fasiki, fuwaisik kenan, fasiki azzalimi, bera bai da kirki, ai haka annabi ya sa masa fuwaisiku, fasiki kenan.
ya ba shi ba da kirki ba
To sai da haka akwai al'amura ta abudiyai da haka kada ka yadda ka dinga shigege, mutum ya dinga shigege a lamarin addini, abin da annabi sai ce kaza shikenan.
Allah ya saka da ta na taɓa shi yana rubutu ya faɗa ya ce an faɗa an gane falla alhamdu ba gane ni ma da ya wakilce mu ba magana yi magana.
Na'am. Yawwa. Ya shikenan mun yadda, shikenan ba wata magana. To shine na wannan magana kenan suka ce ta abudiyya ne.
Na'am.
Da haka wasu kuma suka faɗi waccan magana da muka faɗa ta farko. Wasu kuma suka ce a'a, shi bawalin jaririya ya fi kauri, haka ya fi najastuwa, yawwa ya fi najasa, shi kuma yana da sauƙin najasa na namiji a wata mahangar, ji wasu malaman su kuma.
Kamar shi ya haifar da illa a wata mahangar.
To Ahmad bin Hanbal da Imam Shafi'i suka ce wannan ruksar ana yin ta gabanin ya fara cin abinci. Gabanin ya fara cin abinci. In ya fara cin abinci shikenan an ɗauke, yawa shine mudda ɗin.
Shi ne wanda
Saboda haka da ya fara cin abinci shikenan, ya danganta da yaushe aka, wani ana fara bashi wata 5, wata 6, aka ya koma guda ɗaya da kowanne.
hukuncin ya koma guda ɗaya.
Ana Asma'a binta Abi Bakarin radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fi damil haidi yusibu thawba. An karɓo daga Asma'u yar sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin sha'anin jinin al'ada da ya taɓa tufafi. Mace tana jinin al'ada sai ya taɓa tufafinta, jinin ya ɗigo a jikin tufafinta, to me za ta yi? Manzo Allah sai ya ce ta huttuhu, ta kankare shi, summa taqarisuhu bil ma'i, sannan ta cuɗa shi da ruwa, summa tandahuhu, sannan ta wanke wato gurin da ruwa ɗin dai, summa tusalli fihi, sannan ta yi sallah a ciki, ta dirza ta cuɗa da ruwa sannan kuma ta wanke. Bayan ta ɗan zuba ruwa sai ta dirza, ta dirza, in ta dirza to kuma sai ta kawo ruwa mai yawa ta zuba ta wanke, yau kamar ɗauraya, sai ta matse.
Magana kamar ɗauraya.
To muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun gaba ka. Wannan yana nuna mai jinin haila menene kenan? Najasa ne. An fahimta? Yawwa, jinin haila najasa ne, tunda dama izalatin najasati wa bayaniha, abu biyu ake, yadda za a gusar da ita da kuma bayanin wacce ce najasar.
Na'am.
To da haka shi bin wahayi na annabi sallallahu alaihi wasallam, wahayi da Allah ya saukar da koyarwar musulunci dole ne kan al'umma. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da mu akan bin tsari akan kowane al'amari. Da haka abubuwan da yake faɗo wa tufafi na najasa to wajibi ne a gusar, domin shi wannan wata uquba ce aka sanya wa sai ummuna Sai dai tuna Hauwa, saboda asalin cin waccan bishiya da ta yi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka shine aka sanya mata ɗaukan ciki da wahala, haihuwa da wahala, kuma aka sanya mata yin jinin al'ada a wata.
Ana magana asali.
Asalin abin da ya jawo kenan. Saboda haka daga wannan lokaci tun da ta ci wannan bishiya aka sa mata wannan.
Na'am. Wanda suka duba ya riƙe yayan ta ne.
Yawwa, saboda haka da ta yi kururuwa sosai da aka ce mata an ɗora mata wannan.
Na'am. Bayan ciki.
To daga nan ne su kuma iyayenmu mata suka gado wannan kururuwa fiye da namiji.
Na'am. Wani.
Yawwa, wannan kururuwa da mata suke da ita da kuka da abubuwa, to daga nan ne da haka ya zama al'ada. Shi yasa suka ce da Annabi Adamu alaihi salam shi ma ya ci, to da abin da za a yi kenan, maza kunzugu, mata ma kunzugu. To Allah bai shirya haka ba. Allah bai shirya haka ba. Saboda haka shi ya kai bai ci ba.
Na'am.
Saboda haka Allah ya sanya inaya, tunda kaddara ta shirya dai su abin ya shafa. Saboda haka shine aka dakatar. To da haka tun asalin inda gama da ba wani, ba an halicce ta ba wata al'ada a asali ba wannan.
Na'am. A asali ba wata illa ce ta yi.
Yau wata illa ce ta haifi wannan ɗin, shine cin bishiya ɗin nan da aka yi. To wannan ya nuna najasar jini, wajibi a wanke bigiran jini da ruwa, kuma ya nuna mubalaga, isa mutuƙa, ta huttuhu thumma taqrusuhu bil ma'i thumma tandahuhu.
Matakan da yawa.
Yawwa, matakai kaga guda uku. Wannan yana nuna cewa najasarsa tana da ƙarfi mutuƙa, na ba wani sai an gusar da shi.
La muhalat la muhalat.
Saboda haka sai an yi da gaske sosai don gusarwar. To hadisin Sayyida Asma'u ce ta rawaita, yar Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Ta yi hijira, Nana Asma'u ta rawaita hadisi 56. ‘Ya'yanta guda biyu, Abdullahi bin Zubair da Urwatu bin Zubair, sun yi riwaya a gunta. Abdullahi ɗan Abbas ya yi riwaya a gunta da bawanta da ta ‘yanta shi Abdullahi bin Kaisana da jama'a da yawa. Ana yi mata laƙabi da Zatun Nitsaƙaini. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fita hijira suka shiga kogon Sauro, to ita ce take ita ake ba kai abinci. To ana so a ɗaure abincin a ɓoye tunda an saka binciken cewa ina sa annabi suke sallah. Dan in za ta kai abincin sai wannan ya biyo ta, ina ga ikhaluhu Amir bin Fuhairata, tana tafe yana kora dabbobi yana batar da sawunta, saboda da ta tabbu'ul asari ake, sawu ake bi a gane ina mutum ya bi.
Na'am. Na'am.
Da haka sai ya biyo da dabbobi, tana tafe dabbobi suna batar da sawun. Saboda haka sai ta je ta hau garu saurin. Garu saurin ɗin gwanda kogon Hira, dan shi ba matatta, kogon Hira an mai matattakala, amma kogon Hira kansa matattakala 1000 da wani abu ce.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Kankakai ƙwarai kuwa, kankakai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiga yayi ibadan nan, yayi kalwan nan, to sai ka hau matattakala 1000 da motsi.
Ya sarwa.
Saboda haka akwai wani da muka tafi da shi, da muka da sakkowa, muna sakkowa kawai kafarsa karkarwa ta kama yi, ya kasa riƙe a dawowa, kawai ta dinga karkarwa, sai kawai sai da aka tsaya aka huta.
Subhanallah.
To dama ai an yi zango, ya jiga da su.
Za ta gata.
To kogon Sauro kuma ya fi wannan
Inda take ga wancan sako.
inda take kai wancan saƙon
Kuma a halin
a halin kuma tsoro, kuma sannan a daɗin ba irin yanzu ba, yanzu da ɗan gyaggyara abubuwa da shauransu. To ita sai ta yaga abinta mayafi biyu, sai ta ya faɗai, sai ta ɗaure abincin da ɗaya, shine ake ce mata Zatun Nitsaƙai ne. Saboda haka ita ce ta 18 a shiga musulunci.
Tana Asma'u.
Idana Asma'u ta taɓa zama cewan ita ce cikon 18 duk duniyar Allah su kaɗai ne musulmi
A bayan ƙasa.
a bayan ƙasa. Saboda haka ta yi wa fati a Makka shekara ta 73.
Ita ya ce gaskiya.
Yaya ce ga Sayyida Aisha, yatta ce, kuma Mata ce ga Sayyidina Zubairu bin al-Awwam, ahadul asharatul mashhud lahum bil jannati. Haƙori ko ɗaya bai cire ba, kuma ba wani abu da ya canja, amma dai ta yi makanci gabanin wafati. A dai muhajirai daga ita kuma ba sauran sahabi muhajiri wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. To daga ran da aka ce Nana Asma'u ta yi wafati, to babu kuma sauran muhajiri a duniya, duk an koma ga Allah. Ko a cikin muhajiratu mata babu kuma, duk an koma ga Allah.
Iya mata ko har mata, na'am.
Eh, mata. Eh, saboda haka ita Sayyida Asma'u ɗin nan tana raye aka kashe ɗanta sai na Abdullahi bin Zubair, Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ya kashe shi, kuma ya sa aka tsire shi a Ka'aba, a harami. Ta fito za ta gan shi, ta tsufa, aka je aka tare ta, ana ganin dattijuwa da shekaru haka a ce an waɗanta haka, a zazo ta gani ai za ta iya shiga wani yanayi. Duk aka tattare ta aka hana ta, daka musu tsawa, ta ce an kashe Annabi Zakariya alaihi, an kashe annabi ya annaban Allah, ɗana ya kai su ne? Ai tana faɗa haka duk aka ba ta guri. Ta zo, eh, sai yayi, ta zo ta gan shi ta yi addu'a, shikenan ta ko.
Abin da ake tsoron sai ya
Shi ne ya ce ya tsaya ya gina Ka'aba yadda take, shi Abdullahi bin Zubair ɗanta. Don lokacin da aka yi fatu Makkata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ka'aba ba a daidai take ba. Ya ce Aisha, ba dan mutanen ki farin shiga musulunci ba ne da na rushe Ka'aba na gina ta yadda Annabi Ibrahim ya gina ta. Nan gurin da nan gurin duk cikin Ka'aba ne, gashi sun bar su a waje. Me ya faru suka bar shi a waje? Lokacin da za a gina Ka'aba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dan shekara 35 kafin a aiko shi da shekara 5. Aka ce kowa ya kawo kuɗi, amma ba kuɗin halal ake so, ba a son kuɗin caca, ba a son kuɗin riba, ba a son kuɗi tsantsa na halal ake so, da shi za a gina. To da aka tashi kuɗin sai suka gaza a gina Ka'abar full.
Na'am.
Saboda haka sai suka bar wani guri, sai suka bar shi alama cikin Ka'aba ne, amma ba a da kuɗin da za ba ida ba, kuɗi ba zai kai ba.
Ba a iya ba. Na'am.
Da haka da musulunci aka yi musulunci fatu bakka maka ta dana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba dan yanzu suka shiga musulunci da na rushe ta na gina ta, amma yanzu in aka rushe sai a rasa musuluncin nasu, wai sai su fita. To da
Da rasa musulunci.
a rasa musuluncin gwanda Ka'abar ta zauna a haka, su zauna a musulmi. Kaji wannan irtikabu a kafin dararai ne. Yawwa, da haka a haƙura Ka'abar ta. To shi Abdullahi bin Zubair a gabansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna diyar da take, sai ya haddace, ce shi kuwa in Allah ya bashi dama ta jagoranci zai aiwatar da wannan.
Zai aiwatar.
Allah kuwa sai ya bashi, sai kuwa ya aiwatar. Hajjaji ya yi hawa ya zo ya kashe shi, ya rushe Ka'abar, ya sake mai da ita yadda Quraishi take ta gina. Shine har yanzu a haka take. Dan wannan ginin da yake gefen ta ɗin nan wanda ba a bari a shiga, to nan cikin Ka'aba. Wannan ya zo Abu Ja'far al-Mansur a kilafu a kalifofi na Abbasiya, ina ga shine zamani da yawa da Imam Maliku ko shine ya ce da Imam Maliku zai rushe gina ta daidai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gina. Yace dan Allah dan Annabi kakkasa ɗakin Allah ya zamo filin ƙwallo na sarakuna.
Kowa ya zo.
Kowa in ya zo yanzu kai in kai wanda yake a da kai in ya zo ya rushe kowa mayarwa.
Kamar da za yi shi waya.
Kamar yadda Hajjaji ya ce dan Allah bashi kaji fiqihu irin na manya, ya ce batta a haka.
Gashi ma yanzu kana gani a Kano.
Gashi dai ƙwarai kuwa kaga yadda lamari ya zama na sarauta. Wallahi alazim Imamu Maliku saboda hangen nesa ya ce dan Allah kakkasa ɗakin Allah ya zama wajen wasa na sarakuna. Yanzu in kai wani ma zai zo yana adawa da kai ya rushe idan ya shiga tarihi ce ya gina Ka'aba. Yanzu yadda waɗannan suke masu kuɗin nan, duk wani wali al'adi in ya zo ya rushe ta yayi ya ƙara wasu idan ya shiga tarihi.
Sai shi da
Eh, to karama Imam Maliku shine aka batta a hakan tun faƙihi ne malam Allah ya rubuta. Ai manzo Allah zai ce za a buga sarduna gabar da yamma ba za a samu malami kamar malamin Madina ba. Ɗayan Sufyan ɗin nan ina zaton ko Sufyan Sauri ko Ibn Sufyan ibn Uyayna ta ya ce shine Imam Maliku. Annabi sai yake ba da labarin sa. An fahimta. To da haka sai da Asma'u ita ce ta ruwayar, ita ce muka yi wannan. Ta daɗe Radiyallahu hatta kai lokacin sa Hajjaj, kaga ta ga zamanin sai na Abubakar, sai na khilafan nan shekara 30 sai da ta yi, har sai na Hassan ya hawo wata 6 ya bar wa Muawiya, Muawiya din shi ya yi wafati har dai lokacin sa Hajjaj ya ce ga Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda.
Dama ya ce ke.
Saboda haka to ita ta rawaita hadisin, Allah ba mu albarkarta. Saboda haka sai ɗanta Abdullahi bin Zubair kuma shine farkon wanda aka fara haifa a Madina bayan hijira. Ana yin hijira shine farko wanda aka fara haifa. Aka yi ta murna, musulmi suka yi ta murna da haihuwar shi Abdullahi bin Zubair, saboda an ce ai sun zo mushrikan Maka suna cewa ai sun tafi Madina, ƙasa ardul waba'i na farko dai ƙasa ce da kwalara ta cika ta Madina, da haka kuma za su je su tarar da wannan annobobin da menene.
Shi Abdullahi.
To tun da aka zo ake ta zazzaɓi, ba wanda bai zazzaɓin nan ba, ba haihuwa kuma ga zazzaɓi.
Muhajirai ba magana haihuwa.
Sai na Abubakar ba lafiya, sai na Bilal ba lafiya. Suka fito, sai na Abubakar suna zaune da sai na Bilal, Bilal yana kai Allah la'anci kafiran abu, sun baro mu da ƙasar alheri daga sun turo mu ƙasar annoba da waye. Sai na Abubakar yana wasu baitoci yana na Asayul Bukhari, kai abu dai lamari.
Na.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya addu'a ya ce Allah ka ɗauke wannan annoba ta Madina da ka kai ta Juhfa. Ai ko sai mafarki ga wata bakan mace kanta a tsefe haka tuguzuzu gashin ta, yi mafarki da ita, ga ta ta fita daga Madina ta yi Juhfa. Aka ce mai ka fassara? Zai ce wa ba'in Madina ne Allah ya ɗauke shi, ya yi gaba ɗaya ya yi Juhfa da shi. Aka ɗauke. To da aka an zo ana ta zazzaɓi ga kuma rashin haihuwa ake, sai aka haifi Abdullahi bin Zubair. To fa sai munna, sai munna, ai da ma ana an karya tamfi, yawwa an karya tamfin da mushrikai suke faɗa.
An kare can
Wannan sai za aka yi ta munna, ana ta farin ciki, ana munna da haihuwarsa.
yi wannan haihuwa.
To shine
Ya zama haihuwar ya zama ta muhajirai ce gaba ɗaya.
ta zama ta muhajirai gaba ɗaya ƙwarai kuwa.
Ba wai ya masu shi ba.
Sai da haka kuma shi ne wanda ya sha jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi masa ƙaho, Annabi ya ce zai sa a guri ya ɓoye, ya sa shi a ɓoyayyen guri, yana zuwa ya shanye. Manzo Allah ya ce ina kai da jinin? Ya ce ai na sa shi a guri mafi ɓuya. Ya ce la'allaka sharifta, ko dai shanyewa kai? Ya ce ai shanyewa ne ya rasu. Manzo Allah ya ce masa wailun laka minan nasi wa wailun lin nasi minka. To kai can wanda ka taba, kai can wanda ya taba ka. Aka ce jarumtarsa a gurin yaƙi ana ganin daga wannan jinin ne da ya sha yake da wata irin jarumta da wani irin rashin tsoro a fagen daga. Aka ce daga wannan jinin da ya sha ne. To kaga ko tun da ya sha jinin na ai a sha imtihani, yasa aka zo aka yi masa wannan. Allah ya ƙara masa yadda. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin. Rana ita sai mu tashi an Abi Hurairah in Allah ya kai mu insha Allah. Allah ya datar da mu. Insha Allah. Amin. Shi da ya yadda.
Ba su zama gani.
Sallallahu alaihi wa sallam. Masha Allah. Yau addu'a. A finish nan ba.